NGT Interview TV.
Tashar al'umma.
Masu kallon mu da sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Dandalin Taurari daga nan NGT Interview TV. Wannan shiri na zaƙulo muku ɗaya ko kuma in ce jimillan sha'irai waɗanda wasu suka ɓuya, waɗansu kuma ba a san su ba. A yau muna tare da ɗaya daga cikin manyan masu kirari a wannan jiha, amma dai ban sani ba ko kirari yake yi, a Sayyidi Safiyullahi mai kirarin Annabi. Akarmakalla, barka da zuwa wannan guri mai albarka.
Masha Allah. Barkanmu.
Akarmakalla, masu kallon mu da sauraro za su zo ji takaitaccen tarihinka da kuma ya aka yi aka samu wannan lakabi na mai kirari.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Takaitaccen tarihi na dai, an haife ni a jihar Bauchi, a wani ƙauye da ake ce ma Gambaki, Katagum Local Government. Kuma mun taso cikin karatun Alƙur'ani mai girma, wadda alhamdulillah mun taso ne muna karatun tsangaya, wadda har zuwa yanzu ba mu ajiye karatun tsangaya ba, wadda mun yawo gurare da dama zuwa karatun Alƙur'ani mai girma, kama daga kan Gombe, Maiduguri, Kano da dai sauran abubuwa, wanda har Allah ya ƙaddara karatun Alƙur'ani zai kawo mu har garin Potiskum, wanda shi ne silan zuwan mu garin Potiskum, wanda har Allah ya yi kuma muna zaune a wannan gari. To, wannan shi ne a taƙaice.
Wato, na'am, Akramakallah, bayan kirarin gwani ne kuma a layin Ƙur'ani, saboda na ga an lissafa garuruwa kusan huɗu zuwa biyar, shida, duka wanda aka yi yawon neman Alƙur'ani.
Duka Yawon na taƙaita maka ma garuruwan ne saboda yanayi na lokaci. To amma dai shi kuma harkan yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tasirantuwa da masu yi shine ya ja hankalinmu ma muka zama ɗaya daga cikin masu bibiya, har kuma ake kiran mu masu kirari. Kamar an zo wurin maulidi haka, sai a ce ina mai kirarin nan, ya zo ya yi kirarin Annabi. To a nan irin a zo a yi kirari, a zo a yi kirari, a nan na samu suna mai kirari.
Amma dama akramakallah, ainihi iya kirarin ake yi ko kuma ana yin yabo haka wadda sha'irai kan rubuta yabo su buga a studio?
Farko gaskiya ƙasida na fara yi. So yanayin lokaci da wasu abubuwa sai ya zamana na ga ƙasida tana buƙatan ka ba da tunaninka gaba ɗaya da lokaci sosai, musamman Allah bai yassare maka abubuwan sosai ba. To sai na ga gara a taƙaice ne kirarin zai fi mun sauƙi akan harkar yabon.
To amma akramakallah, kwatsam ana cikin harkan kirarin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma aka tsince ka a social media kana faɗa da ƙungiyar Izala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me ya kawo haka?
Ai ba ma faɗa da ƙungiyar Izala.
Eh, da yawa mutane haka suke ganin kamar faɗa ake yi, ana cece kuce, ana maganganu.
Ba faɗa bane. Ba faɗa bane.
To menene akramakallah?
Eh, abin da yake faruwa kamar raddi, kamar mu kare kai ne. Za ta iya cewa su suke faɗa da mu, amma mu muna tarewa ne. Har yanzu ba ma jefa musu jafa'i ko wani abu, a'a, sai dai in sun wargo mana sai mu tare.
Ai kamar da yawa content ɗin da kake yi a TikTok, da yawa ma kamar 80 cikin 100 gani ake kamar raddi ne wa 'yan Izala, kamar har ma wasu ke ga kamar shine kaɗai usulubin ka, baka da wani
Eh, a raddin ne mana. Misali, ai raddi dama mayarwa. In aka ce raddi ana nufin mayarwa. To in aka jefo mana sai mu yi raddin, sai mu mayar.
Sai a jefa.
Ma'ana sai a ce mai kirari mushriki ne. Ka gane?
Na'am.
Sai na fito na kare kaina, ba ni bane mushriki, kai ne mushriki. Saboda in yace mai kirari mushriki ne, sai na yadda ni mushriki ne. A to shikenan, na amince ni mushriki ne, amma in na kare kaina, na'am.
To amma akramakallah, Me yasa aka zaɓi usulubin mai da raddi, wadda kamar wasu malaman sufaye na ganin mai da raddi baya daga cikin usulubin sufanci? To amma me yasa aka zaɓi haka?
Har yanzu ina faɗa wa mutane, akwai mutane kala-kala. Kuma in aka mun irin wannan tambayar sau da dama ina ba da misali da sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai Sayyidina Abubakar, Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali karamallahu wajhahu. Mafi akasari zaka samu in aka ce, in ka ji an ce a aiwatar kai tsaye, ko kuma an ce a sare kansa ko a yi kaza, za a kira Sayyidina Umar ko Sayyidina Ali.
Ko Sayyidina Ali, saboda su ne
Zaka samu kuma masu sanyi sanyi a cikin su kuma, ko ka samu Sayyidina Abubakar ko ka samu Sayyidina Usman. To haka a gaban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an samu mutanen da ba sa iya bari a yi wargi. To haka a lamarin ɗariƙar Tijjaniya zaka samu wanda shi ko ka zagi Shehu Ibrahim ko ka yi kaza, ba zai je abin ya mai daɗi a ransa ba, amma ba zai iya fitowa ya kare Sannan kuma kare abu, har yanzu muna faɗa, in aka yi maka abu karama misalin abin da mutum ya maka, wannan shari'a ma ta yarda da wannan.
Amma kuma ba zai iya mai da raddi ba ko ya kare abin da Na'am, to amma daga farawan zuwa yanzu, Wata nasara aka cimma a cikin hakan?
Na'am. A gaskiya mun cimma nasarori da dama, musamman wajen kare kanmu. Ko ba komai mutane sukan kira a waya su ce ai da sun shiga duhu kan wata magana da aka zo aka warware ne.
Sai aka
Ko kuma a ce wasu ma daga cikin kalamanmu sun samu abin da suke kare kansu daga wajen wanda suke musu tare da su.
Kamar su ƙungiyar Izala da kuma sauran, an ce ƙungiyar Izala da yawa mutane kan yi jam'i gaba ɗaya, har Salafiya, Izalar Kaduna, Izalar Jos. Na ganin ta yaya za a ce a yi ta maganganu, akwai wasu maganganu da musamman su 'yan ɗariƙa suke wadda kamar ya saɓa wa shari'a, ko kuma an ce dama 'yan ɗariƙa kuna da wata magana a dunƙule wadda ba a gane ta, ku kaɗai kuke gane. Me gaskiyar wannan magana?
Eh.
Baka ganin kamar irin waɗannan maganganun suke yi wa raddi?
To ai sai a faɗa mana maganganun, sannan sai mu san wane irin
Ai cewa aka yi suna cewa, ni ma ji Eh, na wata makala.
Aka ce suna cewa. To, Ka san kowane tsuntsu kukan gidan shi yake. Mu ma ai da yawa ba ma gane yaran su. Ka fahimta?
Na.
Yanzu ɗan Izala ne zai zo ya ce maka iyayen Annabi suna wani waje wadda ba aljanna ba. Ka fahimta?
Na.
Yanzu wannan yare ne da zamu gane?
A ba yare.
Ba yare bane da zamu gane. A ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam a jingina masa wata ƙazanta wacce kwanan nan an yi. Yare ne da zamu gane mu sufaye? Babu. To ya danganta da su, amma su suna gane yaren su, su a junansu. In sun ce Annabi iyayensa kaza, su sun fahimta. To mu ko ban fahimta ba. Domin kuma yaran mu da ba sa ganewa, in muka kai Annabi ƙololuwa, sai su ce ba su gane wannan yaren ba.
To akramakallah, ba tare numfashinka ba.
Na.
Akwai Malam Idris Marigayi da ya rasu na Bauchi.
Na.
Menene alaƙar ku da shi?
Waye?
Wasu ma gani suke kamar ana wani tare ne haka.
Malam Idris wanne?
Malam Idris dai na Bauchi da ya rasu.
Na'am.
Ko Dr. Idris Dutsen Tanshi.
Okay.
Kamar ana ganin ko abokinka ne ma ko menene ke faruwa dai ba mu sani ba.
Ya ba aboki, ai magana aboki ta tashi. Saboda ai mutum ne da yake da jikanu da 'ya'ya da waye, kuma a ce ni abokinsa ne a
To menene alaƙar? Ko ana ganin kamar kana yawan yi masa raddi, kamar ka ware shi kaɗai ne ma ka
Ba ni da wata alaƙa da shi. Alaƙar mu da shi bai wuce in yi wata magana ta saɓawa shari'a wacce a fahimta ta ba, na fito na masa raddi. Fahimta ta bai wuce in ya faɗi magana kan Shehu Ibrahim ko Shehu Tijjani ta cin mutunci ko ta wani abu, na fito na mai raddi. Ban da wata alaƙa da shi da ta wuce wannan.
To amma akramakallah, bayan fara fitowarka a social media, kana kamar yadda kace kana kare abin da ya shafi layin ɗariƙa.
Na'am. Na'am.
Wani ƙalubale aka fuskanta dangane da haka?
To gaskiya babu wani ƙalubale da na fuskanta ko da nake kan fuskanta kamar Batijjane ya zo yana cewa abun nan da kuke ba ma jin daɗi, kaza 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 kaza. Ba na jin daɗin wannan abun. Duk da muna tsintan wasu daga ciki, dan akwai, zan baka ƙaramin wani labari. Akwai wani da ya zo yana cewa mai kirari, ni ɗan ɗariƙa ne, amma abin da kake baya kyautawa, kaza kaza. Na ce to akramakallahu, na ji kai ɗan ɗariƙa ne. Amma dan Allah dan Annabi, wane ne shehin ka ɗariƙar Tijjaniya da har kai baka jin zafin da zagin da ake wa Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim? Buɗar bakin sai ya ce mun shi ba ma bashi ɗariƙa aka yi ba, gada ya daga gidansu. Ka fahimta? Kuma ka'ida mun san ɗariƙa sai ka je gun malami muƙaddami ya baka.
Sai ka je ka An ce
Sai na ce to na ji wannan. Menene wurdin ɗariƙar Tijjaniya? Buɗan bakin sai ya ce mun eh, ana hasbunallahu kafa 1000 da rana, ana yin kafa 1000 da yamma. Ce wannan ba Batijjani bane. To majority mutanen da zaka ga sun suna mu yan ɗariƙa ne amma baka burge mu, baka kaza, majority ba su da alaƙa amma mafi yawanci da za su
Ba masu da alaƙa da Yanzu kamar shi wancan da ya ce ana hasbunallahu 1000 da rana da to ya abin yake, shi ya lazumin ɗariƙar yake?
Lazumin ɗariƙa ai abu ne wanda sananne, wanda har su kansu masu iƙirarin 'yan ɗariƙa mushrikai ne, zaka ga malaman suna lakta suna cewa babu wani da zai kai 'yan ɗariƙa la ilaha illallah. Ga zikiri a bayyane ne, hailala, salatin Annabi, istighfari. Babu wani abu bayan wani a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Salatin Annabi, ka gane? Istighfari, la ilaha illallah. Babu wani abu bayan wannan a cikin ɗariƙar Tijjaniya wadda hatta maƙiya suna shaida akan haka.
To kamar a cikin dai ku 'yan ɗariƙa, akwai wasu irin masu tara gashin nan wadda suke zaka ji na cewa shi Allah ko wane ne da dai abubuwa da yawa wadda ya saba shari'a, zaka ga sukan yi zinace zinace da kuma shaye shaye da sauran abubuwa da yawa.
Na'am.
Shin ɗariƙa ce ta koyar da su haka ko dai dama haka tarbiyyar ɗariƙa take?
Ai ba ma maganar ɗariƙa ce ta koyar da su ko wani, ai wannan ita ɗariƙa kan ai mataki ne sai ka zama musulmi ka zama ɗan ɗariƙa. Ai musulunci ma bai yarda da wannan ba, balle a ce ɗariƙa. Ya za a ce ɗariƙa kuma da take tsarkake zuciya da dai sauran abubuwa, ta hana ka abubuwa, hatta shan sigari a ɗariƙa sharaɗi ne, kuma ya zama Abubuwan nan da ka
Ok, yana daga cikin abin da aka hana Batijjani ya sha ko da sigari.
Ko da sigari yana daga cikin sharaɗi, za ka daina shan sigari in ka karɓi ɗariƙar Tijjaniya, ko kuma in ma
Amma akramakallah, su 'yan Tijjaniyan da kuma waɗanda suke kallon Tijjaniya sun san da wannan sharaɗin?
A su kansu wadda suke ƙalubalantar Tijjaniya sun sani. Tunda duk in malami ya je baka ɗariƙar Tijjaniya, dole zai baka wannan sharaɗin. Musamman Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, tallan ɗariƙar Tijjaniya da ya yi ta yi a baya yana da alaƙa da ire-iren wa'annan abubuwan. In ka je sai an ce maka to sharaɗin ta kakkai kaza, kakkai kaza. Hatta shan sigari an hana, balle kuma a ce wa Shehu Allah a ce
Kwanakin baya, akramakallah, shine kusan ƙarshen tambayar da za mu yi maka na ƙarshe. Mun ji an ce an kama ka a jihar Kano ne ko a Kaduna ne ko a ina ne? Me ya faru har aka kai ga kamawa haka da sauransu?
Bai wuce akan abin da ya shafi lamarin ɗariƙar Tijjaniya. Kuma
Su 'yan Izala ne suka kama kan ko kuma wasu ne dai daga gefe daban ko wasu daban?
Ba 'yan Izala ba ne, amma dai a alaƙa muna tabbacin suna da alaƙa da shi wannan Izalar. To amma dai abu ne da ya riga ya wuce, tono shi bai da wani amfani. Amma dai ina alfahari da cewa an taɓa kama ni akan lamarin Shehu Ibrahim radiyallahu
To akramakallah, an ce mai kirari. Ba zai yiwu a ce ka zo wannan gida har ka tafi baka yi mana kirarin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda su ma masu sauraro za su zo su mai kirarin ne da gaske ko dai na suna ne?
To gaskiya suna ne, saboda kirarin Annabi ai wane mutum. Kawai dai sunan a sunan muka ci, amma ba wanda ya isa wa Annabi kirari. Amma dai mukan ci albarkacin sunan.
To ko da dai kaɗan yadda ake kwatantawa.
To, assalatu wassalamu alaika ya mafi kyawun zuciya da fuska, ga kyau ga kwarjini, yadda kake so haka Allah ya yi ka, mai daradaran idanuwa ga dogon fuska, jar fata gare shi ga dogon saje, dole a sallama maka. Tsarin ya tsara haƙwaran sun jera a cikin baki mai albarka, in yi murmushi sai ka ce walƙiya ake saboda hasken haƙwara masu ɗaukaka. Wal malam, hasken ya wuce a misalta maka. In ya juya gashin kansa tartsatsin haske ke fita, malam, ko kyau ga kyansa Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam. Ka Allah saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraro, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri mai albarka. Ni da na gabatar da wannan shiri na Annabi Abu Fatiha da kuma editan mu mai ɗauka mana hoto da shi ke mana dukkan abubuwa masu yawa a Saidi Muktar Emso. Muna cewa a tare mu a wani sati in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
NGT Interview TV.
Tashar al'umma.